Riba ba kaɗan ba. To misali na biyu, aw ya akhudha al-arda, ko kuma ya karɓi wannan qirat kadarar fi zamanin, a wani zamanin da thamanuhu fihi qalilun, mai arha ne a lokacin, kuɗin kaɗan, fa ya'malu fihi, yayi aiki da wannan, hatta yakthura al-malu, dukiya ta yi yawa, fi yadihi, a cikin hannunsa, thumma yaghlu dhalika al-ard, sannan kayan yayi tsada, wa yarfa'u thamanuhu, wa yarfa'u a nan ko yarfa'u thamanuhu, to yartafi'u thamanuhu, kayan ya tashi. Anan kuma wa yurfa'u thamanuhu, wato a ɗaukaka farashin kayan, hina ya rudduhu, a lokacin da yake mayarwa, yanzu kayan ya yi tsada akasin wancan. Fa yashtari bi kulli ma fi yadihi, to kaga sai ya kawo duk abin da yake hannunsa, wannan kayan da zai siya ya mayarwa wancan zai cinye kuɗin. Fa yadhhabu amaluhu wa ilajuhu batila, wahalar da yayi da ɗawainiyarsa za ta tafi banza, ba saura. Fa hadha ghararun la yasluhu, wannan rudi ne bai inganta. Fa in jahila zalika, akwai masu jahalan kuma ko duka juhila? Ah, kuma shi yafi juhila din, shi yafi. Yace fa in juhila zalika, idan aka jahilci hakan, ba a sani ba, abu ya tafi, an yi ta yi, an yi ta yi, an yi ta yi, aka kulla akan hakan, hatta yamdiya nuzira, har abu ya doge aka kulla shi akan hakan, to ayi dubi ila qadri ajri alladhi dafa'a ilayhi alqirab, am ila qadari ajri alladhi dafa'a ilayhi alqirab, ko dufiya ana ku dufiya. To sai a duba gwargwadon abin da aka bashi na qirab ɗin can, fi bai'ihi iyahu, wurin sayar da shi da zai yi, wa ilajuhu, da wahalhalunsa da ɗawainiyarsa, fa yudahu, sai a bashi gwargwadon kima, thumma yakunu al-malu qiraba, sannan dukiyar ta zama qirab. Ana wancan an ɓata ko an ce an gyara, da an yi abin da bai halatta ba, yanzu kuma da min yawmi nadal malu, daga ranar da kuɗi ko dukiya ta rikide ta zama tsabar kuɗi. Nadda na yi bayanin nan, kadara ce, nadda ta koma kuɗi. Wacce ma ainan, kuma ya taru ya zama kuɗi, tsabar kuɗi, ainu Allah wal fidda. Wa yaruddu ila qiradin, wa yuraddu ila qiradin mithlihi, kuma a mai da shi a ce to qirad dama kowa da irin baiwarsa a saya da sayarwa. Wani ya iya saya kuma yakan yi sa'a wurin sayarwa. Qiradul mithli, sai a ce idan irin na wane ne gwani a abin, to nawa ya kamata a bashi? Idan irin na wane ne shi kuma matsakaici, nawa za a bashi? Idan irin na wane ne shi kuma na ƙasa-ƙasa ne a iya kirat, shine kiradul mithli, kamar sadaqul mithli da muka karanta. Sadaqul mithli kamar irin ta za a bata nawa, irin ta a me, a daraja da kyau da ilimi da lafiya da kaza, abubuwan da ake aure saboda su ɗin nan da sauran wasu ƙari ma. To wannan shine bayani kenan. Idan aka ƙulla qira'atu akan wannan har an ci gaba ana aiki, to sai aka gano kuskura, ko kuma da ba ilimi, daga baya aka samu ilimin yin hakan, to a zo a zauna, za a ce ba za a tafi akan haka ba. Shi wannan da aka ba shi kuɗi, to idan ya yi harkar kiratun An samu wani abu, to irinsa nawa za a bashi? Ma'ana ba a tunanin cewa kirat ɗin ya tabbata balle ma a yi hukunci akan abin da aka kulla na kirat, sai dai kawai ya za a yi a rabu lafiya a bashi wani abu. To me ma'auni? Irinsa nawa ya kamata a bashi shine ma'auni, shine misali. Alkira'u fil qirad, kira'u haya, an baka kira'u, ka tafi kasuwa an baka miliyan 5, ka tafi kasuwa ka sayar, ka sayar da kaya, sai kai ka faɗi. Ko kuma in ka sayar a wannan kasuwar a wannan farashin za ka faɗi, sai ka sake biyan kuɗin mota da kuɗin ka ci gaba, can ma ka yi kamar na wancan, ka sake biyan kuɗi ka ci gaba. To wai in haka ya faru, wannan hasarar da ake samu, shi mai kayan ne ya ce masa ya ci gaba, ko ya shawarce shi, ko da tunanin kansa ya yi? Wannan shine wannan babu. Qala Yahya qala Malik fi rajulin dafa ila rajulin malan qiraban, mutumin da ya miƙa wa wani mutum dukiya a matsayin qirat, fashara bihi mata'an, sai ya sai kayan sayarwa da dukiyar, fahamalahu ila baladi tijara, ya ɗauka ya kai shi garin sayar da kaya. Fabara alaihi, sai abu ya halaka. Bara taba illa tabara halak, ya halaka. Wa khafa nuqsanu in ba'a, yaji tsoron in ya sayar a wannan farashi to dukiya ta tauye. Fatakara alaihi, sai ya sake yin haya ta mota ko shatar mota ila baladin akhar, ya tafi wani gari da aka ba shi labarin kayan na sayuwa a can. Fa ba a bin kusanin, ya sake sayarwa da tauyewa. Fa ghataraqa al-kira'u asl al-mali kullahu. To ya sai ya zamanto wannan haya din ya cinye kuɗin kira duka, aslal mal. Ɗawainiyan nan ta canje-canjen mota ko kaza ko jirgi ko wani abu ya cinye dukiyar duka. Ya za a yi? Ƙala Malikun, Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce, in kana fi ma ba'a wafa'un lil kira'i, idan abin da ya sayar zai iya biyan kira'u da hayar da ya biya, fasabiluhu zalika, to hakan za a yi. Idan kenan idan bai cinye duka ba kenan, to ki kenan kuɗin haya ya cinye dukiya. Wa in baqiya min al-kira'i shay'un ba'da asli al-mali, idan kuma an ba da dukiyar haya 10,000, yanzu saura 20,000 ake bi, kenan ya cinye kuɗi, haya ta cinye kuɗi har da ƙari, har da bashi. An gane? Kana alal amili, to a nan wajibi akan mai aiki zai biya wannan cikaton. Kenan ya ji yayi gaban kansa, bai shawarci mai kaya ba, har ya tafi kuɗi ya lalace. Walam yakun ala rabbil mali minhu shay'un, to ba abin da za a ɗora wa mai dukiya da ya shawarce shi, yanzu ba kayan nan ya faɗi a garin nan, ya ka gani? A dawo, a sayar, a ci gaba. To ya yi gaban kansa, ba komai akan mai dukiya shay'un yutba'u bihi, da za a bi shi bashi ko za ce ya ɗauki asara. Wa zalika anna rabbal mali, domin mai dukiya innama amarahu bit tijara fi malihi faqat, Shi wannan mai kuɗi da ya bashi kirat ya ce ka je kai kasuwanci da dukiyar nan kawai. Falaisa lil muqaridi an yatba'ahu bima siwa zalika min al mal. To ba shi da ikon yayi wani abu koma bayan wannan da dukiyar. Kun gane? Walau kana zalika yutba'u bihi rabbul mali lakana zalika dainan alaihi min ghairi al-mali alladhi qaradahu fihi. Yace walau kana zalika, da a ce za a bi shi bashi, yutuba da za a bi shi, ko yutuba rabbul mali da za a bi shi mai dukiya, lakana zalika dainan, da ya zama bashi alaihi a kansa, min ghairi al-mali alladhi qaradahu, ba dukiyarsa ta halaka, sannan kuma ce bin bashin da ake bi kai ne za ka biya kuma bayan dukiya ta halaka. Da an ce ana bin sa bashi yayi, don wannan kan ya halaka. Kun gane? Falaysa lil muqaridi an yahmila dhalika ala rabbil mal. To ba shi da iko, shi mai aikin dukiya ba shi da iko ya dora wa mai dukiya biyan hasara ta daban bayan dukiya ta halaka, a ce shi ma ya kawo wani abu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Abin da ya saura at-ta'addi fil qirab, wato ganganci a dukiyar da aka baka aka ce kai kasuwanci, sai kai ganganci kai sakaci ta samu matsala. Wannan ma za mu ga akwai inda za a biya, akwai inda ba za a biya ba. Na akwai tambaya? Wa akramaku.
Ya ba da dukiya ya ce shi a wata kaza zan dinga bashi, in na yadda za a iya sharaɗin haka.
Kun yi haram. Wanda ya ce zan baka kuɗi kaza, komai yawa komai kankanta, amma kowane wata za ka bani kaza, in ji mai kuɗin, haramun ne a wurinka, haramun ne a wurinsa.
Sanarwa ne.
Me yasa ya zama haram? Don ba mai tabbas ɗin cewa kafin watan ya ƙare ko bayan watan ya ƙare za ka samu wannan ribar, balle ma ka samu naka ka samu nasa. Haramun ne, ba a ƙayyadewa, ba wanda ya san a watan nan in ba ma'aikaci ba ya san abin da zai samu. Ɗan kasuwa wata ran ya ninka abin da ya samu jiya, wata ran ko kobo, wata ran asara. Gaskiya ne. Saboda haka ba a ƙayyade cewa na baka bashi kullum ka yi kasuwa da kuɗin, kullum ka bani kaza, haramun ne. Na'am.
Wannan sanarwa ne ba tambaya ba.
To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan sanarwa ne daga kwamitin saukan baki na wannan jiha, wanda suke bayani akan cewa tunda za a rufe musabaka na karatun Alkur'ani mai girma na ƙasa da ƙasa da ake gabatarwa a Damaturu ranar Asabar. Saboda haka sun tanadi mota ko motoci da za su tafi wannan rufe musabaka din, amma ranar Juma'a suke so a tashi ƙarfe 6 na safe domin su samu sallar Juma'a a can ɗin.
Insha Allah.
Sannan kuma ta yiwu a gabatar da ko wa'azi na dare a can. Don haka ranar Juma'a za a tashi ƙarfe 6. Kuɗin mota kuma ₦5,000 ne a Sharon. Don haka zuwa da dawowa. Wannan shine sanarwa da suka bayar ga mai buƙata. Allah ya ba mu ikon zuwa.
Allah ya ba mu ikon zuwa. Na'am, bismillah. Amin. Na'am.
Zai yi ta ma ba. Wanda za a baka bashin wani abu a matsayin ka biya, amma ga yadda za ka biya. Kana ji? Kowane wata ko kowane mako ko kowace rana ka kawo kaza. Kana ji? Ya sha bamban da wancan. Domin a nan idan baka kawo kaza ba ma ba wani wata matsala, za a samu gyara, za a samu lalacewansa, wata ma a ini ba ya aikin ba. Saboda haka ya sha bamban, sai dai inda gizo ke sakar wurin farashin kayan. Idan don taimako ake yi, sunansa taimako, to za ka bayar da shi a farashin da kake sayarwa mai kuɗi a hannu. In ya gama biya ya tafi abinsa, ya zama nasa. Kai ka sami riba don ka sayo a kamfani, ka sa masa riba ya ta hankali. Na ce ka sa masa riba ta hankali, to wannan taimako ne tsallansa. Kamar ya baka kuɗi ne ya ce ka dawo da su lokaci kaza, wataƙila kafin nan kai ma ka samu naka. Ina fata an gane.